'Yan uwa musulmi da ke wannan unguwa ta Mafoni, a wannan birni na Maiduguri, a wannan jiha ta Borno, a wannan yanki na arewacin Najeriya, a wannan ƙasa ta Najeriya, a wannan gaba ta West Africa, a kuma cikin duniya. Ina muku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau rana ce ta Lahadi kuma 22 ga watan 8, watan Sha'aban. Tsakaninmu da Ramadan duka-duka kwanan bayawa. 1442, kuma cikin baka ranar 4 ga watan 4, 2021. Allah ya saka muku da alkhairi. Ni wannan unguwa kusan na daga cikin unguwannin da na san su na kuma saba da su gwargwadon hali, musamman saboda shi cikin ɗalibanmu Malam Basanda. Kamar yadda na saba da unguwar Polo saboda Justice Adamu Musa, da sauran wurare da muka saba saboda 'yan uwantakar da ke tsakaninmu da 'yan uwa masu yawa waɗanda lissafa su ba zai yiwu ba, sai dai mu ce Allah ya tara mu gaba ɗaya kan ladan kawai. Mun haɗu ne a wannan rana saboda murnar masallaci sabo da Allah ya azurta mu da shi, wanda kuma za a buɗe shi, kuma an buɗe tunda an riga an yi sallah, an buɗe shi. Layaka sunan da aka zaɓar wa masallacin suna ne wanda ya dace, masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Ku shika babu ya dace, kuma kun kyauta da kuka yi haka, domin ma'abota alkhairi kullum ambatonsu ba zai gushe daga zuciyarmu ba. To kila zan ƙara bayani kan wannan a ƙarshe. Amma maudu'in da ni ɗazu na faɗa a Teaching Hospital zai magana a kai, me na ce? Kun tuna? Waɗanda suke wurin, me na ce? Matsalolin aure guda 20 zan tattauna su. Maiduguri musamman ranar Asabar, kasan ranar ɗaurin aure ne. Ka tambayi kanka tsakani da Allah, cikin auren da aka ɗaura a Maiduguri cikin gida 10, 8 cikin 10 suna ɗorewa ko suna rushewa? Gaskiya na fahimci abu ɗaya, ko nan ana samun aure, alhamdulillah akwai ƙarancin sakin aure, haka na fahimce ku. To Allah ya sa haka kuke. Amma aure saki, aure saki, mai amfani shi? Wani ya taɓa gaya min, ya ce kwanakin baya a Kano, ya ce wallahi malam, kusan kashi 80 cikin 100 na court cases yawanci aure ne. To ina fata irin wannan kare ci gaba, kare kasance aure irin wannan. To amma tunda dai ai dukkan mu al'umma ce ta musulmi gaba ɗaya, zan ambaci waɗannan matsaloli guda 20, ba iyakansu ba ke. Muhimman matsaloli suke kawo mu aure cikas da kandagarki da ƙadangaren bakin tulu. Shi ko aure ni'ima ce, Allah kuwa. Duk wanda ba da aure aka haife shi ba, ba shi da daraja, ga shi dai ba laifin shi ba ne. Aure na da amfani aƙalla ta fuskoki guda 5, ku ji su. Akwai muhimmancin aure ruhiyan, muhimmancin aure iktisadiyan, muhimmancin aure siyasiyan, muhimmancin aure ijtima'iyyan, muhimmancin aure kuma khuluqiyan, guda 5. Me nake nufi? Ga fassara. Aure na da muhimmanci ruhiyan, ta hanyar ruhi, ta hanyar samun lada. Saboda hadisi tabbatacce cewa hatta loma da kake sa a bakin matarka lada ne. To kaga ruhi kenan. Aure zai kulla ma connection da Ubangiji, domin kai take zama dan kai, tana kallon ka a matsayin mai gida, uban 'ya'yanta ne. Saboda haka hatta loma da ka sa a bakinta akwai lada. A aure kake samun wannan. Hatta jima'i da mutum zai da matarsa ya ji daɗi ta ji daɗi, akwai lada. Kaga ruhiyan kenan. Na biyu, aure yana da amfani ta fuskar wato zamantakewa.
Yanzu idan aka ce ga wani malami dattijo mai shekaru da yawa ya zo unguwar Mafoni, amma bai taɓa aure ba, amma ya taho da almajirin shi, shi almajirin nashi yana da aure, kuma almajirin ya zo da matarsa, kuma ana son a saukar da su a gidan aure ne, da malam da almajirinsa wanne za a fi sa cikin gidan? Dalili, saboda ya ci albarkacin matarsa, albarkar kaza kadangare ke shan ruwan kasko kenan. Muna ji muna gani malam haka za a bar shi kawai a ce to gafata malam ga zaure ka je kwanta. Kaga aure amfani a nan. Shi muke nufi da ahammiyatu zawaji ijtima'iyyan. Kuna fahimta ta da kyau? Aure ke sa ɗan Mafoni ya zama ɗa ga mutanen Enugu musulmi. Misali fa nake ba, saboda ya aure inyamura musulma mai imani, ya zama ɗa gare su. Aure ke da wannan. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 25 aya mai lamba 54, ya ce wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Al-Furqan 54. Yani Allah shi mutum yayi shi mai dangantaka ta fuskar jini da aure. Biyu kenan. Aure na da amfani siyasiyan ta fuskar siyasa. Kamar ya? Me ma'anar siyasa ne? Iya tafiyar da rayuwa. Lokacin da ka auri mace, halinta daban, naka daban, haƙurin da kai da ita, ita ma ta da kai, ai shine tafiyar da rayuwa. To a aure kana koyon wannan. Shine the political value of marriage, spiritual value da kuma social value of marriage. Na ambace su. Sannan aure na da amfani kuma iktisadiyan ta fuskan tattali, the economic value of marriage. Domin a dalilin aure dole ka tsara yadda za ka ciyar da gidanka. In ka samu ₦10 ka san wata tana jira, a ₦10 kan nan tana ₦5 ciki. Kaga dole ha kai ma ka koyi tattalin arziki. Da kafin ka yi aure in ka samu ₦100 ka ci balangu, ka ci ainihin ragadada. Yanzu ba magana ragadada, domin akwai matarka tana jira. Dole ka zama wani irin microeconomist. Ashe aure na koya maka tattalin arziki da tsumulmula. Kun gane ko? Aure kuma na da amfani khuluqiyan ta fuskar hali, domin zaka ji kunya a ce an ganka da matar wani, ga matarka a gida. Kuna ji na? Bari ku ji wani labari. Kuna son ku ji? Wai wani yaro ne irin masu rawan kan nan. Kullum aka yi abinci a gidansu sai ringa zumbura baki, ni ya ba samun nama ba. Ubansa ya ce ka mai da hankali, lokacin kana zuwa. Ni ya min abinci ba nama, ni wallahi ba zan ci ba. Yau da gobe sai ubansa ya masa aure. Ya ce to yanzu kai za ka sai kanka nama. Ya ba shi buhun hatsi, buhun gero, garwan mai, duk abin da ya kamata ya ba shi. To ga gidanka na baka gida, je ka ji da kanka. Ya zama mai yanzu mai gida, ya zama miji, very soon zai zama uba kuma kenan. Yau da gobe bata bar komai ba. Zara madalla. Abin da yake da shi na gida sai ya ƙare. Mai gida ba ba kaza ba kaza. Kasan mata suna da ba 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 ba. Kai kuma sai ka ce to ai ba komai. Ba an zauna lafiya ba? To shine sai mata ta ce mai gida, garin manmu ya ƙare fa, shinkafa ta ƙare. Sai ce to ashe haka baba yi wahala da ni? Kaga ya fara shiga hankalinsa kenan. Sai ce ashe haka aure yake? To shine sai ga tinkiya, ka san tinkiya akuya in ana za ga tana wani rawa, sai ce zan an miki aure zaki hankali kenan. Wato shi hankali kenan yanzu har yana ce ma tinkiya za ta yi hankali. Abin da nake cewa da ku, Aure na da amfani siyasiyan, khuluqiyan, ijtima'iyyan, ruhiyyan da kuma mai iqtisadiyan. Kuma duk abin da ka sani Allah ya sanya aure ciki. Kun san da haka? Domin ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Adh-Dhariyat 48-49. Komai akwai aure ciki. Ya ce subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Suratu Yasin aya 36. Komai da aure. Ya ce wa khalaqnakum azwaja. Suratu Naba'i aya ta 8. Kenan komai da aure ciki. Inda koshi da yunwa aure ne, kishiyoyi ne ai. Inda hankali da hauka, a'udhu billah, da ilimi da jahilci, aure. Shi yasa Allah ya ce hatta annabawa sun yi aure. Je ka karanta sura mai lamba 13, Ar-Ra'd, aya 38. Walaqad arsalna rusula min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana lirasul. Kenan aure na nan. Haka aure institution ne malam na muhimmanci da mutunci. Matasa karkwasa da aure, da zarar lokaci yayi ku yi aure kawai. Allah shawara ta kenan. Kuma idan kai aure da wuri zaka sami dama ka yi ma 'ya'yanka tarbiyya. Amma kada ka wuce 50 baka yi aure ba, 40, sai ka ga baka da lokaci. Lokaci na tafiya, musamman ya mace. Kuskure ne masu ce ni ba zan aurar da ke ba sai kin kawo digiri tukun, sai kin kawo master, sai kin kawo kaza. Wannan ɓata lokaci ne. Wa ya gaya muku ma aure ma na hana karatu? To amma ni ba wannan ne na zo muku magana ba. Magana ce zan yi kan cututtukan da ke damun auren. Wannan muƙaddima ce kawai. Amma tare da haka in aka zo neman aure ana bukatan abu huɗu. Yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, menene, a ina ne? Ma'ana yaushe ne ne za ka zo taɗi? Ba ana taɗi ba? Ban sani ko kuna abu na kuna yi ba. An yadda ka aure ta, okay, to ku zo ku tattauna for familiarization don ku fahimci juna misali. To yaushe ne ne za ka zo taɗi? Iyaye za ku ce to kaga ka zo bayan la'asar, ido na ganin ido. Duk unguwar da kaga ana taɗi da 'yan mata bayan 12, to suna da ƙarancin morality. Wallahi kuma da hankali. Ta nan shaiɗan ke zuwa. Yaushe ne ne timing na da muhimmanci. In sai bayan lisha to ka zo da wuri, shine yaushe ne ne. Na biyu, zuwa yaushe ne ne. Tsawon lokacin da za a yi duka duka minti nawa? Bari in tambaye ku, ai minti nawa? 15. Da kyau. Kun yi da haka? Wadda za ka aure ta, ku zo ku tattauna shaf shaf minti 15. A tsakaninku da Allah ya yi a ƙara ko? To minti na ku ba da da bakinku. Ni ina zuwa. In dai kana da hazaƙa, in dai kai ba wani irin galɓotari ba ne, minti 30 ya isa in tallata kaina ga ya mace. Ba advertisement ba ne kawai. In ce ni ne wani ɗan wani jikan wani mai kakawa ne, ko a so ko a ƙi. Ya magana ta ƙare. Amma ka zo kuna ɓata lokaci, ku yi awa 2 kuna ɓata ma 'yan mutane lokaci, this is waste of time. Time is precious. So shine yaushe ne ne zuwa yaushe ne ne. Na uku, a ina ne? Haramun ne ka zo taɗi da yarinya daga kai sai ita a ɗaki, ba matarka ba ce tukun. Ko ka iske ana ɗaukan 'yan mata a mota mai gilashi tinted. Haram ya akhi. Lam takun laka zawja ba'd. Intazir. Shine yaushe ne ne, a ina ne? Mun taso a ƙasar Hausa in za a yi taɗi sai a ce to shikenan ku je ku yi. Amma wasu iyayen sai ce to ke mu mun shiga gida mun kwanta, in kun ƙare ki kulle gida. La, wannan ba daidai ba ne. Wannan sakarci ne. Yaushe ne ne? Zuwa yaushe ne ne? A ina ne? Na huɗu, menene? Menene content na tattaunawar ku? Ni ina son gaya muku samari, Idan ka zo neman aure, ka gaya wadda zaka to wance, don Allah ki je ki haddace min aya ta 177 a Bakara. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة. Har zuwa ka ce mata je ki haddace, in na zo jibi ki zo ki min tasmi'i. Wannan shine topic na tattaunawa mu. Tsakaninku da Allah zai yi ko ba zai yi ba? Amma kuna yi? Ina so a samu revolution ne a harkar neman auren. Ka ba ta hadithi, ka ce mata qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yal'iqaha. Bukhari da Muslim, hadisin na Abbas, je ki haddace. Ɗaya kenan. Hadisi na biyu, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, hadisin Usman, Bukhari da Muslim, je ki haddace. Hadisi na uku, haqqul muslim 'ala al-muslim sit, ruwayar Bukhari khams, Bukhari khams, Muslim sit, muttafaqun alayh. Idza laqitahu fasallim alayhi wa idza da'aka fa'jib wa idza istasaka fansahu wa idza atasa fahamidallah fashammit wa idza marida fa'ud wa idza mata fatba'ahu. Je ki haddace. Hadisi na huɗu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyamah, hadithin Ibn Umar, Bukhari da Muslim. Ga sunan da yawa. Ya zama shine content na tunawanku. Ko ka bata baitoci na waƙa ta haddace. Abda'u bil hamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila wa dhi min aqsamil hadithi idda wa kullu wahid, yani ulum. Ka bata rabon gado, ka bata mulhatul i'rab. Ina gaya muku zai yiwu, amma sai mu je mu ɓata lokaci. Wannan kenan a gurguje. In an ɗaura aure, za a kai mace ɗakin miji ta hanya uku, ko dai babanta ya kai ta, yanda Sa'id ya wa ainihin yarsa da ya aura ma ainihin almajirinsa Abu Wada a aure. Kuma bari ku ji, Abu Wada a ranar ya ce kai zan aura maka yata. Ya ce ni ga mata, ce kai kuwa. Alhalifa yar Sa'id sai da sarkin duniya ya nemi, ya ce ba zan baka ba. Abdulmalik ibn Marwan al-Khalifa al-Umawi ya ce gafata malam, yarka nake so zan aura ma ɗana Alwalid, ya ce ba zan bayar ba. Ka ce akramakallah, sarkin duniya, ya ce ba duniya nake nema. Ya ɗauki yar ya aura ma Abu Wada'ata, ɗalibinsa ne. Talakan tilik, in ya kwanta tabarma na masa zane a jiki. To tsabar talauci, ya ce na baka ita. Ya ce ne, ya ce kai. Ya tafi kamar kansa zai juya yana mamaki. Ya ce ya ka zo, zo ku zauna, na aura ma Abu Wada'ata. Abu Wada'a yana azumi a lokacin, ya je shan ruwa, ya ce oh yanzu ni ne Sa'idu Musayyib. Kafin ya kare sai jan kwankwasa ƙofa, assalamu alaikum, wane ne? Aka ce Sa'idu ne. Wani Sa'idu? Ya ce Ibn Musayyib. Ce ga matarka nan, Allah ya ba ku zama lafiya. Sai ta rigima. To wannan a taƙaice na baku, amma dangane da matsalolin aure zan koro muku so ku ɗauki alƙalamin ku rubuta su. Wato daga cikin matsalolin aure a yau, na farko akwai mummunan niyya. Zan koma in fassara su. Na biyu akwai mugun zaɓi, kai wrong choice. Na uku akwai ƙarancin dattako daga gidajen ma'aura. Har ka ji uwa na cewa idan baka sake ta ba nonon da na baka Allah ya isa ban yafe maka ba. Akwai jahilan iyaye mata da ke wannan. Kaga wannan ma matsala ce, sai ga dole ya sake ta don ya zauna lafiya. Nawa kenan? Nawa kenan? Na huɗu, bambancin kabila. Ai ba dan kabilan ba ne, ba za mu bashi ba. Kaga wannan kuskure ne.
Ai ba magana kabila muke, muna magana ina imani yake. Ko kuwa? Na biyar, gulmawiya. Akwai gulmawiya. Kun gane me nake nufi? Tsofaffin mata da ke shiga gida-gida. Ke tun da aka ɗaura miki aure nawa ya sai miki? Ya canza miki atamfa kuwa? Sai ta rikita ma yarinya ƙwaƙwalwa. Har su ringa kashe auren yara suna kai su Jidda suna aiki gun Larabawa. Suna yi. Je ka Jidda karantina ka gani. Ni da kunne na wata ran a Jidda na ji ana na magana. Ana wani sabuwa fa ta zo daga Najeriya, kaji yarinya kenan. An kashe mata aure. Wannan muna kiransu gulmawiya. Allah tsare mu da gulmawiya. Na shida, tasirin boko. A ce ai ba za a mata aure ba sai ta kawo certificate ko diploma ko digiri ko kaza kaza tukun. Kaga wannan tasiri mai kenan? Boko, bokoism kenan, bokoism. Bokoism, bokoist mentality. To wannan yana taka rawa wajen lalata aure. Zan yi bayani a kansu. Kun rubuta nawa kenan? Nawa kenan? Na bakwai, miyagun al'adu. A ce sai ka kawo lefe, sai ka biya kuɗin kaza. Shi sadakin ba a bashi muhimmanci kamar wannan kuɗin lefen ba, da kuɗin iya, da dukiyar aure da sauransu. La'alla naku ana ɗan samun bambanci a nan. Al'adu dai marasa kyau matsala ce a aure ƙwarai da gaske. Daga cikin al'adun akwai misali raka amarya, kamun amarya, sayan baki. Kuna fahimta ta? Abu na takwas daga cikin matsalolin aure, rashin haihuwa. Kun yarda da wannan? Akwai waɗanda in aka yi aure shekara 3, 4 ba sai ga an fara jan ido. To ya bata haihu ba ne? Ya me ake ciki ne? Sai ga an samu rigima. Wa ke ba da haihuwa? Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Yahabu liman yasha'u inathan aw liman yasha'u dhukur. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Cikin Shura kenan, sura mai lamba 42. Allah yana baiwar ‘ya'ya mata ga wanda yake so. Suka ce kamar Annabi Lut, ba shi da ‘ya'ya maza. Yana baiwar ‘ya'ya maza ga wanda yake, suka ce kamar Annabi Ibrahim, don shi ba shi da mata. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ya hada ma wanda yake so mace kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ba shi maza da mata, ko kuwa? Yana mai da wanda ya ga dama ba haihuwa kamar Annabi Yahaya. Kaga abu guda huɗu, to sai kaga misali wannan wasu ba su haƙuri, sai ga an kai ga aje gun auzubillah mai duba da sauransu. Ta yiwu rashin haihuwar mata ce ke da matsala a cikin ovary ɗinta misali, ko kuma daga ainihin mijin ne yana da ainihin dead fluid. Babu laifi a je a bincika kuma menene misali. Amma ina son gaya muku wannan abu na nawa ne? Na takwas, rashin haihuwa yakan haifar da mutuwa aure aurare da yawa. Na tara, jahilci. Jahilci na nawa kenan? Kamar yaya? Bari gaya muku wani abu da ya faru. Wani ƙauye ne cikin ƙauyukanmu a arewacin Najeriya. Sai suka ce to ga malam ya zo. Wallahi malam muna son ka faɗakar. Akwai yarinyar da wani mutum ya je garinku can Kano, yani wurin ku zai yi karatu. Ya ce amma suka ce amma a nan ya yi aure. Rannan sai suka yi kwanciyar aure da matarsa yarinyar. Sai ce wance zo mu je mu yi wankan janaba. Ta ce me? Janaba? To ni karuwa ce ni wankan janaba? Wai ita a wurinta wankan janaba sai karuwa ke yi. Wallahi sai ta fashe da kuka. Sai ta yaji. Ta gaya ma uwarta, mama kin ji wai ya ce mai wankan janaba. Sai ta ce ƙyale dan banza, ni da babanki muna yi ne? Inna lillahi wa inna.
Kaga zulumatun ba'dha fawqa ba'din idza akhraja yadahu. Wanda ya kamata ta yi gyara kenan, ta ce ƙyale dan banza, ni da babanki ai ba mai yi. To kaga jahilci na iya kawo mai mutuwar aure, tun da har yaji ta yi. Allah ka kiyashe mu. Na 10, miyagun ƙawaye. Ƙwarai, iya bincikenmu miyagun ƙawaye na taimakawa wajen mutuwar aure. Yanzu ke kin je kin yi aure, ko jami'a biki ƙare ba, biki ƙare sakandare ba, baki da kwali, in ya faɗi ya mutu, ina za ki samu hanyar aiki? Kuma sai ga aro ta, sai su ɗauka kamar mutuwa ɗin akan maza kawai take. Don girman Allah, mutuwa akan maza kawai take? Na'am? Tana kan kowa ko? Da ya ce kullu nafsin, sai ce kullu nafsin khalas. To ina nufin wannan ma zan koma in sake bayani a kansu, ko kuma in na gaya muku ba zai yi kila duka mai magana kai ba. Ku zaɓo nawa kuke so na ƙara shari'a kai. Kun dai ji su ko? Shi yasa wanda ya rubuta zai fi kuma da karatu. Zan ce da ku waɗanda na gaya muku su, ku zaɓi guda uku mai magana a kansu. Na dai ba ku so sar ku ji ainihin totality na lamba ɗin. Na nawa kenan wannan? Na ce me? Na 11? Yanzu na nawa muka faɗa? Miyagun ƙawaye. Yawwa. Na 11, zaluncin wasu mazajen. Zalunci kamar yaya? Sai ka ga miji wasu ya yi tafiya misali zuwa, don muna samun waya ne da kiraye-kiraye. Ya tafi Legas neman abinci, ya yi wata guda ya bar mata 500. 500. Hankali ba zai ɗauki wannan ba. Ko ya bar mata ragamar auren, don kila ta masa zuwa gare ku ne can boyin. Mu muka san abin da muke ji. Wallahi malam ya yi tafiya, ya je Cotonou, ya je kaza kaza, wata ko biyu abin da ya bar mana 2,000 ko 3,000. Ya bar mana dawa kwano ɗaya. Wanda bai kamata a kama shi ba, a hukunta shi, a zalimi malam. Ka san ba za ka iya ba, don mai kai aure? Haza zulm. To nake cewa zaluncin wasu mazaje shi ma yana taimakawa wajen mutuwar aure. Kuna ji na? Nawa kenan? Nawa kenan? Yawa, matsalar kishi na 12. In tambaye ku menene kishi? Kun san kishi? Menene kishi? Kun yi shiru. Ni wajen lecture ina tambaya, tsari na ne wannan. I ask. Menene kishi? A kishi, in ka ce kishin mata, menene kishi? Abokiyar zama, wannan ai ismul fa'il ne, shi kuma kishi kuma suna ne wanda yake yani kishi wani irin yanayi ne da ke sa mace ta yi gasa da abokiyar zamanta har ta ji haushin dan mai tafi ta. To kishi na taka rawa wajen mutuwar aure. To amma tsaya tuko, akwai namijin da baya kishi? Ai babu shi. To in baka kishi ka zama bunsurun jahannama. Kwarai ku, me amfanin ka to? Abinda muke cewa shine mugun kishi. Mace za ta yi kishin mijinta, ta ba shi abinci a kan lokaci, ta kula da kayan shi, ‘ya'yansu ta kula da mutuncinsu. Wannan shine kishi. Wannan ba zai yi ka ce babu shi ba. Haka kai ma za ka yi kishi, kaga wanda matarka za ka so, ashe kana kishinta. Ba wannan muke magana ba. Kishin da ke sa a yi ta rigima, ana fasikanci, ana sharri, har ana zuwa gun bokaye, ba shi ne mara kyau. To shi ma wannan yana taimakawa wajen mai mutuwar aure. Nawa kenan? Nawa kenan? Madalla. Na 13, bokaye. A je gun boka mai duba, to da Allah malam na zo ne kaza. Kuma muna zalunci sai mu ce ai Ai mace ta shiga malamai. Kaga boka ba malami ba ne. Boka kafiri ne. Zalunci ne ku kira boka malami, kun zalunci malanta. Alladhi yadda'i ilm al-ghaib hadha muslim? La ghayr mumkin. Aw kafir. Saboda haka misali zuwa gun boka yana daga cikin abin da ke bata rai. Ai na riga na duba, na hango zai mai kishiya, kawo kaza, ya kwashe kuɗinta, ya zalunce ta. A je gun mai duba, malam na bakin kogi, malam mai ƙula'uzai masu fuka-fukai da sauransu misali. To wannan yana taimakawa mutuwar aure da lalacewarsa. Nawa kenan? Kuna biye da ni? Na 14, rashin tara ta ma'aura. Rashin tara ta ma'aura. In za a yi aure ana son abu guda tara. Namiji ya fi mace abu uku. Ita kuma ta zamanto ahead of him with 3 point. Sannan 3 point su haɗu common. Rashin su na kawo mutuwar aure. Ita ma lakca ce mai zaman kanta, amma na baku a dunkule. In kuna son ita zan ɗauko in muku sharhi, to bari in ƙarisa lissafin tukun. Amma na ambaci rashin tara ta ma'aura na daga cikin abin da ke kawo matsalar aure. Nawa kenan? Na 15, matsalar waya. Kun yi da wannan? Wallahi waya na taka rawa wani lokacin mutuwar aure. Ta kira mutane. Akwai wanda ya taɓa gaya min, kuma ya ce a garin nan ne aka yi. Har ya faɗi kwanan da kullum na zo Maiduguri na ga kwanan, ya ce da nan nan aka yi abu ɗin. Sai wani ya mata waya, wani ƙatoto. Annan suka haɗu kuma ta hanyar waya. Kaga ta ci amanar waya. Wani yaro ya ce da ni, malam ni fa in na yi aure zan ce da matata duk ta yi deleting content. Na ce saboda me? Contact. Ya ce domin ba zan ji daɗi ba muna tare da ita, in ga an kira ta sannan in ga wani namiji. Ce to idan babanta ne fa? Ce to ai na san babanta ai. Ƙaninta ba ce ai na san su. Ni dai ina sha'awa in canza duk contact ɗin. Ta yiwu lokacin da suke makaranta akwai class monitor ɗinsu, ana ba su assignment, ba yana yiwuwa ba? To a wurinku mai kuka gani? A canza contact ko a ba su? Ina tambayar ku. A canza ko? Wallahi ni ma ina goyon wannan shawara ɗin. Saboda haka waya tana taimakawa lalacewan aure wani lokaci. Amma waya kuma da alkhairanta da sharrinta wanne fi yawa? Na'am? Waya alkhairanta da sharrinta wanne fi yawa? Sharrinta fi yawa? Ni a fahimta ta alkhairan waya fi yawa. Yanzu ba kuna ɗaukan karatu ba? Ina zuwa. Ba akwai application na Ƙur'ani gaba ɗaya ba? Ba kana kira ka sada zumunta ba? Alkhairanta na da yawa. To amma tsaya, ya danganta ne kawai. Ka yi applying law of relativity. Wani zai amfani da ita excellently, wani kuma fa sabon Allah. So ya danganta. Arafto? Saboda haka ya jama'a, waya tana taimaka ma aure yayi kyau, tana kuma lalatawa. Wani ya yi posting shekaran jiya, sai nuno matarsa ta ɗauki wayarsa tana dubawa. Da ya fahimci za ta gano tsiya, sai je fara tuƙa mata tuwo, yana tuƙawa. Ma'ana don ya bata toshiyar baki kenan. Kar ta yi masa tsiya ya ce to ai kin ga ina taimaka miki, ina tuƙa miki tuwo ne. Ma'ana ko da kin ga abin da bai dace ba, ki yi haƙuri gashi ina tuƙa miki tuwo misali. Kaga waya kenan. To in ka ɗauko matsala waya kuma, ɗalibai mata a jami'a da yawa waya tana cutar da su ai. Ka sai ma yarinya matashiya yar shekara 18 waya Android version ta 200,000. Ba ta da matsalar data. Ka kawo mata ɗaki hostel a university. Ita kaɗai ga ta ɓukekiya ɓuleliya da ita.
Tana ci tana sha, sannan ka ce baka so ta faɗa cikin haɗari? Ai ba zai yi ba. Ka zalunce ta. Kai ma baka take gaskiya ba. Ban ce ka kusa mai yan koya ba, amma a mai da hankali. Wannan na ambace shi a wannan yanayi. Na nawa kenan? Na sha nawa? Na 16. Matsalar aikin gwamnati. Ƙwarai da gaske. Ce to ni ba gaskiya ma'aikaciya ce, zan je office. Yanzu ka ɗauka da safe an ce ana so a ganki by 8 o'clock a office. Mijinta kuma ya ce ina son ki min abinci zan ci sai ƙarfe 8. Kuma bai iya shiga kicin ba, bai iya girki ba, kuma bai yadda ba sai ta yi mai. Ba za su samu matsala ba? Ko dai ta je office ko ta yi wa miji aiki a ba ta query a office. Ko dai query office ko query na mijinta. In ta dawo, ta dawo a gajiye, ta kasa masa aikin komai. In suna da 'ya'ya ba kulawa da su. Wani lokaci kuma sai ga hadda turare take fesawa. Na taɓa wata lecture a nan Damaturu, wata mace ta ce to yanzu ni malam, I am a court justice. Yanzu sai ta ba turare? Na ce oh, ni yake gaya wa haka? Ina miki magana ubangi kina magana na da justice ɗinki, kya gamu da justice a lahira ai. Ina gaya miki Allah ce kina magana wai to yanzu malam ban sa turare ba? Je ki sa turaren. I am talking religion, you're talking sentiment. To wannan yana taka rawa wajen kawo mu aure mushkila. Na nawa kenan? Aikin gwamnati ai iri-iri ne ai. Na 16, na 17 cikin matsalar aure musamman a ƙasarmu, na ambaci bokaye? Hangen hadarin nesa. Ku ƙari sakarin magana. Bahaushe in ya ce hangen hadarin nesa, ku ƙarisa. Yawwa, wai hangen an sami sa a yi wanka da bahaya. Oh, ga hadari, shi sai ɗauko kashi yana wanka da shi. Kuma ba yi ruwan ba. Zai ta ɗoyi kenan ko? To Bahaushe na wannan karin magana ɗin. Shi ma wannan na cikin abin da ke kawo matsala aure, kamar ya misali ruwan ido. Wannan ya fito, ah mai kuɗi ne, ah ɗan mai kuɗi ne. Ta kasa tsaye da zuciya ɗaya. Ana samun wannan musamman gun wasu daga cikin matanmu 'yan boko, wasu ban ce duka ba, dan suna da high test. Sai mai kaza, mai kaza, mai kaza, wai har sun kasa maza gida uku. Akwai hand to mouth, akwai in kai shi ne ba za su aure ka ba saboda kai baki abin nan. Akwai wanda suke kira wai well established, ya kama ƙasa. Akwai kuma ready made. Ai sun bambanta su ai. Shi ready made to abinda ake so dai akwai ga 'yar mota ɗaya ga gida, ready made. Amma well established, a it don't catch ground, ya kama ƙasa. To kaga wannan yani musiba ce, dole wannan analysis ne da yana faruwa a rayuwarmu, kuma mu kalle su da kyau. So hangen hadarin nesa, kamar yadda su ma wasu mazajen suna da zari, hangen hadarin nesa misali. Kun fahimce ni? Nawa kenan? Yawwa, na 18 akwai rashin biyayya. Ko? Ko kuma a hangen hadarin nesan nan, matar wance, matar wane, ai tana da kaza, ai tana hawa mota, ni me yasa ba za ka sami? To ba kiya lura samun mijinki da nata mijin ai ba ɗaya ba ne. Me yasa ba za ki haƙura da abin da Allah ya baki ba? Wai baki da gashin kan wance, ta ya za ki kitson wance? Kaga huɗubar da na yi a masallacin Dambo Road last Friday, ai na taɓo Annabi sallallahu alaihi yana cewa me abu guda biyar ne. Hadisin Tirmidhi, hadisi mai lamba 2305. Ahmad ya rawaito hadisi mai lamba 899. Haka Ibn Majah hadisi 1127. Mai manzo Allah sallallahu ke cewa? Yake cewa wato Warda bima qasama Allahu lak takun aghnan nas. Ka yadda da abin da Allah ya tsaga ya baka, sai ka zauna lafiya. Idan waya ta yar 5,000 ce, ba shi kenan ba. Kai mai ta 200,000 a kashe lafiya. Ni ma Allah ya bani, ba shi an huta ba. To wannan matsala ce babba a duniyar aure, hangen wancan na da kaza, ni ban da kaza, ai tana da gwal, ban da gwal. Ki yi haƙuri, in Allah ya rubuta za ki samu gwal nan gaba. Kuna ji na ko? Na nawa kenan? Yawwa, na 19. Na 18 zan faɗa ko? Rashin biyayya. Na 18 rashin biyayya, na kuma baya ne ai. Na 18 rashin biyayya. Fasalihatu qanitatun hafizul ghaib hafizullah. In dai matayen kirki ne to masu da'a ne. Ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ya ambaci sifofi guda 10. Ina jin guda 10 ne? A cikin sura mai lamba 33, aya mai lamba 35. Ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirat. Idan ka kalla har zuwa ƙarshe, an gane ko? Muhallin shahid sai ce wal qanitina wal qanitat. Mataye masu da'a shine qanitin an. To mijinki ki dinga rigima da shi, wallahi baka isa ba, in ka isa da ka sake ni. Kaga wannan ba za zauna lafiya ba. Akwai matan da ke da irin wannan halin. Kar ki fita ce na fitan kai abin da za ka yi, ai mijinki ne. Wance ka ce ba zan yi ba, dan Allah ki ɗora min ruwan shayi, ta ce ai ka san kicin. To kaga za su zauna lafiya ba. Ko da yake matarka ta je ta yi maka abinci dole ne? Ina tambayar ku. Na'am? To amma ko da ba dole ba ne, yanzu ya kamata a ce ta ƙi masa abinci kuma? A al'adarmu ita ya kamata ya abinci. Yanzu ke za ki so ya dinga zuwa yana siyo abinci a hotel? To don a zauna lafiya sai ke masa ɗa'a a wurin misali. Araftum? Rashin biyayya ba kyau. Na nawa kenan? Na nawa kenan? Na 19 rashin haƙuri. Abinda duk haƙuri bai ba da shi ba, rashinsa ba zai ba da shi. Ta ɓata maka rai, ka ce wallahi na yafe miki, dan ni ma ina ɓata miki. Allahu akbar. Mijinki miki barki ce wani ai alkhairin kana da yawa, bai kamata dan wannan maka ba daidai ba, wallahi na yafe maka. Wallahi duk gidan da ake da wannan za ku tara alkhairi, kuma za ku bakanta ma shaidan rai, kuma haka ya kamata, kuma za ku bar kyakkyawan abin gado ga 'ya'yanku. Amma bini bini kuna rigima. Rigima ba ta warware matsala. A zauna a tattauna a hankalce. Rashin haƙuri shine na nawa? Allah ya magana kan haƙuri a wurare da yawa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sura mai lamba 39, wato Az-Zumar kenan, aya ta 10. Kuma ya ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayi bishara ga masu haƙuri. Bakara kenan, aya 155 da 6 da 7. Kuma ya ce sabartu wa man yasbir yajid ghifta sabrihi aladha wa ahla min janan nakhli fil fami. Wai na yi haƙuri, wanda ya haƙuri zai tadda sakamakon haƙurinsa ya fi dabino daɗi a baka. Sai dai abin yana da wahala. To wallahi gidan aure akwai buƙata haƙuri, musamman ba abin da za a ci, an samu ƙarancin kaza kaza, haƙuri. Nawa kenan? Kuna biye da ni? Na 10, rashin kunya. Warai kuwa, na 20 kenan, rashin kunya. Abinda nake nufi da rashin kunya nan, wato an ce abubuwa guda biyar suna da kyau ga mutane biyar, amma sun fi kyau ga mutum biyar. Kunya tana da kyau, kowa a ce yana da kunya, Amma kunya ta fi kyau ga 'ya mace. Ƙwarai kuwa. Da ta ga maza ta rufe jikin ta wuce. A asali haka ake son 'ya mace. Yanzu aka ce da kai ayewa ne mutum ne mai kunya, yabo ne ko zagi? Amma a ce ka ai tana da kunya, to ya fi kyau, is much better. To wani rashin kunya din, ba ta jin kunya, ba ta da modesty, wannan na iya kashe aure. Abokinka bako zai zo gidan, kai ka yadda bakon ya zo, maimakon ta tashi ta bakuri, sai ta zauna, na barka da zuwa, kuma jikinta a fili. Hello, you're welcome, hi, hi. Saboda wai kanta ya waye ana hi, hi. Astaghfirullah alazim. Waɗannan su ne matsalolin aure guda 20 da na hango su. Ba zai mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu abin nan ba. Ku zaɓa cikin uku wanne zai magana kai. Ok. Na 14? Kai ne shugaban zama ko? To zaɓa. Ka zaɓa musu, ko ba shi shawara. Ya zaɓi mana guda uku, inda lokaci sai mu ƙara wasu. Ai ni ka bani lamba. Bani lamba. Number 1? To shikenan. Number 1 da wanne? Da number 11? Da 14. 1, 11, 14. Ku riƙe su. Number 1, mummunan niyya. Number 11, zaluncin mazaje. Number 14, tara ta ma'aura. To, bari gaya muku. Na'am, Justice. Ba ni lamba. Ba ni lamba. A baka da lamba? To, ina zuwa. Madalla, to mu tsaya nan. Babbar matsala gaskiya jahilci mugun abu ne. Allah kuwa. Domin aljanna ma ba ta jahilai ba ce. Aljanna ba? Wala ba ta jahili ba ce. To ba ka yi karatu ba, ba ka san Allah ba, ina shiga aljanna? A iya samun yayi karatun amma ya sauka. To ya fi jahili muni ai. To mu koma kan maganar farko, babban matsalar aure daga ciki akwai mummunan niyya. Kamar yaya? Shi ya yi aure ne kawai don ya burge, ya nuna ya isa, yana da kuɗi, zai iya aura ya saki duk lokacin da ya ga dama. To ka gani ya sabata da kyau. To sai Allah ya janye goyon baya da yake ba auren, tunda ya ga mummunan niyyarsa. Ko ya ce bari ya je ya ƙaro wata mace don ya ɓata mata rai, bari ƙyale zan yi maganinta. Tana zaune sai ta an ce gobe za kawo amarya. Ba ce da kai haram ba ne, amma niyyar ka ba ta da kyau. Kuma shi kullum innamal a'malu binniyat. Ikhlasi muhimmin abu ne. Za ka yi aure saboda me? Ko dai a mataki na farko kake auren, ko na biyu, ko na uku, ko na huɗu. Dan Allah ka yi, a na ne kawai nuna ina da kuɗi. Sai Allah ya barka da dabaranka. Auren ba zai je ko ina ba. To wannan ba sai ya aure ba. Hatta a cin abinci ka gyara niyyarka. Idan ka gina masallaci, don wa ka gina? Dan a ce ka gina, to sai Allah ce to na barka da kayanka. Mun karanta wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya gina masallaci ka mafhasi qatatin, a cikin hadisin Bazar, ko da masallacin gwargwadon me na gaya muku shekaran jiya, sheƙa ta tsaitsaiwala ne, inda dan Allah ka gina. Niyya. Idan ka ci abinci don ka nuna isa, ka yi tufafi don ka nuna ka isa, to ba za ka je ko ina ba. Me kake karantawa? Law. Dawa kake a ce da kai barista, to ka lalace. Allah ya ga dan shi kake.
Ka karanta medicine don a ce da kai gynecologist, medical doctor, to ai ka rushe. Ka haddace Qur'ani don a ce da kai gwani, gangaren kafi gwani, sai Allah ya barka da mutane. Ya kamata ku san da wannan abu ne yana da ban tsoro fa, wallahi is very serious. Allah ka gyara niyyar mu. Ka sai ragon layya dan a ce duk garin duk mafoni ba mai sayan rago katoto irin shi, baka da lada. Wallahi ka dai yanka ainihin rago jini ya zuba, agun Allah baka da komai. Dan ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Yawan naman ba shi Allah ke kallo ba, dan Allah ko kai. Da wanda ya yanka rago firɗeɗe da wanda ya yanka kafi zuru. Akwai wani rago ana ce da shi kafi zuru, dan curut da shi, wai ya fi dai a ce kayi zuru baka yanka ba. Kafi zuru da wanda ya yanka ƙato, mai kafi zuru a gun Allah shi, tunda Allah gane shi. To ana samun wannan matsala a aure. Shi yasa wannan zaɓin da kuka yi kyau. Matasa in za ku aure da waɗanda suke manya in za ku yi, ku kalli girman Allah. Ce ai bari tashi, bari ya je ƙasar Laraba, bari ya tafi Agadas ya auro buzuwa ta haifa masa 'ya'ya zankaɗa zankaɗa farare saboda a dinga gasan aurensu. Ta wannan shirme ne ai, ba nan take ba. Ka sa Allah a zuci. Ni ban ce kar ka nemi kyau ba, je ka nema. Amma hakikanin kyau kyau ɗin bin Allah. Laisal jamalu bi athwabin tuzayyinuna, innal jamala jamalud din wal adabi. Yace kyau ai ba riga bace, hakikanin kyau bin Allah. To lalle wannan matsalar in Allah ya gaba dan shi kai ba, dan kawai wani dalili manufa ne. To kun ɗauko wannan, to kun ji bayani na. Me na biyu, lamba ta nawa? Lamba ta tara, jahilci. Wallahi gaskiya ne. Bari in gaya muku wani labari da na karanta. Wani mutum ne a wata unguwa a wani ƙauye, wai an ce a ƙauyen akwai mutane biyu, ɗaya mai yawan ibada ne, amma duk inda jahili ya kai ya kai, zai iya ɗauko ƙur'ani ma a juye bai sani ba. Ɗaya kuma mai shan giya ne, amma malami ne mai ilimi, a'udhu billah. To sai wani mutum ya ce, to ani ko ina da ƴa ina so na aura mai. Sai ce mai ibadan nan ya kamata in bashi ƴan nan. Sai wani ya ce wallahi kar ka bashi, saboda bar ganin yana ibada bai san abin da yake ba. Yana ce tsaya, wallahi jahili ne. In kana so ka san haɗarin jahilci ka zo ka gani. To mutumin dama irin masu barkwancin nan ne, sai shirya masa plan, ya ce zo mu je gidan wannan jahilin da daddare ka je ka ga yadda yake ibada. Sai shi wannan mutumin sai je shafa ma kansa bula. A ƙasar Hausa kun san kai rawa kai malam kai rawa? Na'am? Tashe Jamil. Kuna yi a nan? Allah ko? To sai shi wannan mutumin lokacin sai je sa fuskar sabula ya canza kamar ne, ya ce zo mu je gidan wannan da kake so ka bashi ka ga yadda za yi. Sai je malam sai ya hau ya ce amma duk abin da ka ji mun yi da Allah kar ka yi dariya, don kar ka bata min plan. Sai je sai ya duro masa ta katanga, ya tadda shi yana sallah yana kip kip kip, sai ya duro. Sai ce dama ni mala'ika ne, Allah ya ce in zo in same ka saboda yawan ibada nan da kake yi, Allah na jin daɗi. Sai yanke sallah ce barka da zuwa, ka bar Allah lafiya? Inna lillahi. Sai baban yarin ya ce a amma sai danna baki don kare bata masa kyau. Suka fito ce da kaji Kaji yana ya bar Allah lafiya. Kuma da ya tashi tafiya sai da Allah ga wannan gwanda ne da lemu a kaiwa Allah. Ce wallahi ka aura ma ƴarka shi kaga abin da zai faru. Zo mu je gidan shi wancan malamin mashayin giya. Suka ya dai the same plan ya diro masa cikin dare. Farko abin da ya ce, su waye waɗannan? Allah ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala aliha. A'a, kaga ilimi ya fara aiki. Ya za ku shigo min gida ba sallama? Ce kai haƙuri da Allah, ai dama ni mala'ika ne, shine Allah ya baka ilimi kuma sannan kana shaye-shaye. Ce abto mala'ika ne, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa mala'ika. Ya shiga ya ɗauko wata kokara lafiyayya. To dama an ce yana da jiki, ya danne shi, ya ga dai zai halarci, a da Allah tsaya, dama plan muka shirya. Ya ce ok, wato dan kun ga halin da nake ciki, Allah inni ushiduka anni tubtu min al-khamr al-yawm, daga yau Allah na tuba daga shanta. Yace shuf al-farq, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna kayf. Yace to kaji kenan. Ashe ko ban ce wannan ka dai almara ce wani kirkiro yake suna mutane, yana maka hadari na jahilci. To idan ka auro jahila ai da matsala. An ce idan ka auro mace ka ɗora hannunka a goshi ka ce Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayya. Idan jahila ce sai ta buge maka hannu, ta ɗauka ko za ka yi mata magani ne saboda jahilci. To ba haka ba ne? To haka shi ma in kika auro jahili abin da zai faru kenan. Saboda haka ƴan uwa, wannan maganar jahilci tana taimakawa mutane. Ga misalin matar da na ba wannan yarinya mai wankan jaraba. To amma ba wai ilimin ba kawai, a yi aiki da shi. Ka iya auro hafiza Qur'ani ta zamanto ba ta aiki da shi, ba ana samu ba? To amma lallai jahilcin nan duk shine uwa uba na duk waɗannan abubuwa ɗin. Biyu kenan. Wace lamba ka sake ɗauko mana? 14, rashin tara ta ma'aura. In za a yi aure ana buƙatar abubuwa guda tara. An gane ko? Namiji ana son ya fi mace abu guda uku. Waɗanne ne? Ana son ya fita shekaru, ya fita ilimi, gaskiya ne ka faɗa, ya fita kuma dukiya. Ba wai dole ba ne. Ya zama ka girmi matarka is vital but not necessary. Ba laifi ba ne matarka ta girme ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa ta farko Khadija ya girme ta ko ta girme shi? Da shekara nawa? Da shekara nawa? 15 ake cewa popularly, amma ba daidai ba ne. Binciken tarihi ya tabbatar bai kai 15 ba. Ji alhakimin Naisaburi, kuma gaskiya ne. Ce duka duka uku ne kawai, amma ka ake faɗa popular 15, bai kai ba, amma da ta girme shi ne. So ba laifin matarka ta girme ka. Hikimar ita ce idan matarka tana gaba da kai a shekaru, kila reni ya shigo, kai ɗan yaro ne, na girme kaza kaza. Ko da dai mace mai mutunci ba za ta yi haka ba. To amma dai ka girme ta saboda ana sa rai shekaru ai makaranta ne ai. Abinda in ka girma ka gane a shi wauta kai da can za ka yi shi. To idan yarinya ce ita tana da ƙarancin hikima, ana sa rai dattakunka zai taka burki. Kun gane? Saboda arjalu qawamuna yana daga cikin alamar qawamun ka fita shekaru. Ai kun gane? Na biyu, ka fita kuɗi. Kuɗi ka fita abin hannu. Ba mamaki tafi ka dukiya. Dalili saboda ciyarwa da shayarwa da kuɗin makaranta da NEPA bill da medical bill akan wa yake? In aka waye gari matarka ce ke cefane kullum, da matsala. Da matsala. Kai ma bai kamata ka so haka ba.
Tashe ka fita. Shi yasa ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Liyun bai ce litunfiq ba. Tunda yake haka ne kuwa, to dole ne a ka fita dukiya. Mai gida kaza ba kaza ba kaza, ka sa hannu aljihu kuma ka sa hannu ka bayar gladly, ba cikin kuncin zuci ba. Nauyi ne Allah ɗora maka. Ke kuma abin da ya bayar na kuɗin cefa ne, abin da ya rage ki tsoraci Allah ki ce mai gida ga abin da ya rage. Zai tafiya zuwa Kano, za ta je asibiti, to ga kuɗin zuwa asibiti naira 10,000, duka duka abin da kika kashe 7,000, ki da dubu ki retirement. Amma ina ba ku shawara ko mazaje, ko da yawancin ku nan matasa ne, to ku sani idan ma abin da aka kashe ya rage, sai ka ce mata wallahi ki riƙe, na bar miki, aikin fi ƙarfin haka. Za ta ji daɗi? Za ta ji daɗi. Har ma yana da kyau idan ka yi tafiya abin da ka kasan tana so, ka taka burkin mota ka saya ka kai mata, ka ce wance har na wuce da rabin kilomita sai na tana kina so, sai na dawo na yi reverse reverse irin ta soyayya. Kwarai kuwa. Amin. Ka ba ta misali. Na sani samari kuna son wannan. An gane ko? To saboda haka ya ne muhimmin lamari ne wannan. Wato a jahilci mugun abu ne, amma ka fita shekaru, ka fita dukiya, sannan ka fita ilimi. Amma laifi ne mata ka tafi ka ilimi, is not bad. Akwai cikin kunan wanda ya taba gaya min matarsa hafizar Qur'ani ce, kuma tana koya masa Qur'ani, kuma abin alfahari ne. Yanzu in matarka ita ke da hadda take koya maka, dan Allah in tambaye ku, za ku yadda? Ina tambayar ku. Ka auro hafiza tana da Qur'ani, kai baka da shi, sai ka ce to da Allah wance ki min timetable ki koya min, za ku yadda? Kuna da gaske, menene laifi ne? Ai abin alfahari ne gare ka ai. Ka zauna ka kalmasa kafa gabanta ta kuma koya ma. Ai shi ilimi girman kai ne ke kore ilimi. An ce ilimi ya ɓace tsakanin girman kai da jin kunya. Yanzu a wannan shekaru na in yi karatu, to ba za ka samu ko girman kai. Saboda haka matarka in ta fi ka ilimi, is not bad, koya min. Ba ma matarka ba, ɗanka in ya sani, to me laifin ka ce koya min? To amma dai ka fita ilimi, ka fita shekaru, ka fita me? To wannan shine guda ukun da ya kamata ya fita. Rashin wannan matsala ce a rayuwa. Saboda idan ita ke cefa ne da matsala, yau da gobe za ta kasa. In ita ke koya maka huruful baghdadiyya, to fa da matsala fa. Ka zo kana karatun Qur'ani kana ta shirme tana jinka, wallahi sai girman ka ya zuba. Allah baka da tajwidi, kana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin. Ita kuma tana zuwa da tajwidi, ta san warattil qur'ana tartila. Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Ta san tajwidi, baka san tajwidi ba, sai ta rena ka. Wannan shine abu ku da ya kamata ya fita. Ni na ƙara ɗaya, na ce ya fita kuma ƙarfin zuciya. Wannan ƙari na ne. Ko kuwa? In ba haka ba, idan cikin dare ya hango wani abu sai ce, a wance da Allah je ki duba mana me can. Kaga ya zama rago. Ta ce mai gida kai kamata ka je, ta ce ina nan na riƙe sanda, je ki duba mana. Kaga ya zama ragon maza kenan. So ya fita ainihin courage, ai namiji aka ce. Ita kuma tafi shi abu uku: tafi shi ƙarancin shekaru, tafi shi, very funny enough, tafi shi kyau. Kaif suka ce ai ita mace dama yar kyau ce.
Awa man yunashsha'u fil hilyati ce wa fil khisam ghairu mubin. Shi yasa ko da turanci ba a cewa beautiful man, sai dai handsome. Haka ne? Mace fa? Ta zo naka ne ta zama tana da beauty don ta ci gaba da jan hankalinka, don kada wata mai kyau ta ja hankalinka a waje. Amma shaidan ba kyau. Sai ga mutum yana da mata huɗu matasa kyawawa, amma ya je waje ya ga wata kamar ginin dare, amma kuma ya koma gare ta misali, yana sha'awar ta misali, saboda sharrin shaidan ne wallahi al'azim. Menene baka da shi a gidanka misali? Sannan bayan ta fi shi kuma kyau yanda ya faɗa, sannan sai yake cewa yanayin soyayyarta ta ɗara tasa soyayyar. Na taɓa faɗin nan magana shekara 15 a nan Unimate, sai yara mata suka dinga gunaguni. Ya ce, ayo malam, to malam ya za a ce kuma soyayyar mu ya wuce nasu a nan Unimate. Na ce ba ku gane ba ne. Ai ita ya mace, da Allah barin tambaye ku, yaya sunan mahaifa da Larabci? Arrahim. Sunan mahaifa kenan, Arrahim. Sai suka ce Arrahim an ɗauko daga Arrahma ne. Allah yana aji ɗa a cikin mahaifa Arrahim, sai jefa mata tausayi, ya rage mata wahala ɗin. Kai ba kake ɗaukan ciki ba, saboda ba ruwanka ba ne ba. Ta haifi ɗa ɗin saboda ya fito daga gun tausayi ɗin nan, ta goya shi. Yanzu dukkaninmu nan waɗanda suke da 'ya'ya jarirai, ina jariran suke? Suna gun iyayensu. Ya mata kashi, ya mata fitsari, ya amai, duk kai baka sani ba. In ba don wannan tausayi da Allah ya sa ba, ai da ba zai yi. Yanzu kai fa ɗankan aka ce ka ɗauka ka riƙe, da ya ma fitsari sai ka fara ihu, da Allah ku zo ku ɗauke shi, ku je kan. Ita ku ta jure har murmushi take idan ya mata fitsarin. Hamalatu ummuhu wa'nan ala wa'nan wa fisalu fi amain. Haba jama'a. Nace to wannan tausayin shine aka kai shi gidan aure, soyayyaki ta ɗara nashi miji. Ita ce hikima. Abu ne mai sauƙi ka ga mace in mijinta na ciwo kaga ta fara kuka. Kai ko za ka yi kuka? A ya zama matsala a ce yana kuka, a uzula me ya faru ne? A ka gansa mai da hawaye? To amma ita is natural. Za ka tafi ka soyayyarta misali, tafi ka kyau kan shekaru. Kun gane? Sannan wannan idan akwai rashinsa yana kawo ma rayuwar aure cikas a hanyoyi da yawa. To amma in ba ta son ka shikenan. Shi yasa in za ka yi aure, idan baka samu soyayya ba, wallahi ina baka shawara ka haƙura. Allah kuwa. Da Allah ina so na aure ki ne, kina so na? Ta ce to mutum ya ƙi mutum, to wallahi ka gudu. Allah kuwa. Mutum na ƙin mutum mana, wannan wace irin amsa ce wannan? Eh, ina so ba na so, amma to mutum na ƙin mutum, to ana sace kuɗin ka kenan. Kuma kar ka yadda iyaye su ce ko ta ki ko ta so za mu baka ita. Karka yadda wallahi. Tunda ai ba su zauna maka da ita? Saboda haka ya kamata mutum abin nan mutum mai da hankali. Ko da dai al-Imam al-Qahtani yana cewa la taqbalanna minan nisa'i mawaddatan faqulubuhunna sari'atul mailani. Wai kar ka nemi soyayya daga mata, yawancin soyayyan suna saurin tashi, musamman wannan zamani in an ga kuɗi sai a rikice. Kun ji kenan. Sannan su haɗu akan abu nawa? Su haɗu akan addini guda. Mu ba za mu taɓa ba da shawara a ce mutum ya je aure Kirista ba. Sam. Saboda ka gani zaman da muka yi a kudu ya sa mun ga illar mutum ya je ya auro Kirista, yana faɗuwa yana mutuwa sai ta kwashe 'ya'yansa ta kai su coci. Kana nufin Allah zai maka uzuri? Bayan ya ce qu anfusakum wa ahlikum nara. Ai hikimar da ta sa aka ce maka auri Kirista saboda mai yiwuwa ka jawo ta zuwa ga musulunci. To ita ta ji haka. Kuma sannan matan musulmi sun ƙare ne?
In kyau ne, matan ba su da kyan ne? Suna da shi. Ga ƙur'ani, ga imani, ga Arabiya. Saboda haka dan me zaka je, musamman 'yan bokon masu kauɗi, sai je auro arniya ya ce ta ya musulunci ya yadda. Amma musulunci da ya ce maka ai da manufa ne. Mun sha ganin wannan. Ina da ɗalibi a Port Harcourt, ya zo yana min kusan kuka, ya ce, "Malam, wallahi na aure ta, in ya marce ta musulunta, amma yanzu haka malam mun rabu, ‘yata ta ƙwace ta kai su Iboland, an aske mata kai da ka ganta kawai arna yarinya." Dukkan ya samu yarinya ko da ta rasu yanzu. Kun ga haɗari. Mr. Khalil Nwachukwu, shi wannan kuma musulmi ne, daga jikin sunan shi Inyamuri ne, Nwachukwu. Shi ne shugaban musulmi na garin Dala, ina capital ɗin Bayelsa, ya sunan capital ɗin Bayelsa State? Yenagoa. A Yenagoa yake. Wata ran sai na kai masa ziyara, sai muna hira da shi, ya ce, "Malam, ni fa da na musulunta na ƙina auro Inyamura 'yar uwata ko da ta musulunta." Na ce, "Wallahi ba zan aure ta." Ya ce, "Saboda mai, Khalil?" Ya ce, "I fear when I die she will be collecting my kids to Christianity." Ka duba. Sai ce don haka Kanuri na auro. Haka ya gaya. Wallahi Kanuri na yi dace ta so ni muka yi aure. Wallahi da na je kwanaki sai ce wallahi har gida aka zo aka kashe ta, ita Kanuri. I was touched at heart. Kullum ina jinjina ma Khalil Nwachukwu. Har wani taro da muka yi a Kalaba wasu shekaru, na ce ku kirawo shi ya wakilci musulmin wannan yankin. Yawanci yara in suka je NYSC a Yenagoa, kusan a gidansa suke ɗan sansani kafin a rarraba su. Kaga ya ce sai je auro mace Kanuri, ya ce domin ina mutu suna hannu wanda yake gidan musulunci, ba da matsala. Abun mamaki, musulunta yi, amma kalli fikira, ya fi 'yan boko masu ƙaryan musulunci hikima da tunani. Shi ce ba ni kana nake kallo ba, ko da 'yar uwar tawa ta musulunta za ta iya koma ruwa malam. Ba mu ce duka ba, amma ana samu su. Ta saboda haka haɗu akan addini guda. Kuma muka ce addini guda, dole ya zamanto Ahlus sunna, Ahlus sunna. Ba za mu taɓa aura ma ɗan shi'a 'yarmu ba abadan. Kuma da hankali, kuma suna nan suna wannan makircin, suna auren 'ya'yan Ahlus sunna. Kuma da hankali, ko zo muku da kuɗi da yaudara, musamman 'yan mata da ke universities, be very careful. Sai yaudare ku da mutu'a da zina dadiro. Kuma da hankali. To, ko wanda ya ce aljihunsa akwai Allah, shi sufi ne. Akwai masu sufanci. Ka ɗauki ya ka aura mai? Hallaju bai faɗa ba, Ibn Saba'in bai faɗa ba, Alfaral bai faɗa ba, Ar-Rumi, Al-Bustami, duk ba su faɗa ba. Be careful. Su haɗu akan addini, sunna sunna. Wannan muhimmi. Na biyu, su haɗu akan son tarbiyya. Yana son a dinga karatun Ƙur'ani, ita ma haka. Amma ka je ka aure wanda ita kullum daga fina-finan Hausa sai Arewa 24, sai wani gidan Badamasi, sai wani gidan misali. Muna ɓata lokaci da gidan Badamasi da kwana 40 ko kwana 100 ne wasu su. Ai mun san abin da ke faruwa ai. And I am telling you, the air to destroy you. Ka ɗauka Arewa 24 abin arziki suke yi? America suka dasa su don su lalata. Za su iya ɗauko mutane da yaren Kanuri, ka ce, "Oh, ashe ma Ngla Zauro abin kirki ba abin kirki ba ne." Ba wani Ngla Zauro ɗin nan kaji. So kuma yi da hankali. Su raka ne ko su haɗu akan tarbiyya guda, su haɗu kuma akan mai addini, sannan su haɗu akan yare guda. Ba lallai ya zamanto Kanuri Kanuri. Shi Kanuri ne, ita kuma misali ba Fulatana ne misali, amma dai duk suna jin Fulatanci ko suna jin misali Kanuri ko suna jin Turanci ko suna jin Hausa. A taƙaice su samu tasha ta haɗuwa.
In ba haka ba, ba sa jin yaren juna, yaya auren zai yiwu? In zai ce yi min girki, ko gaya min ya zai sai ke haka. To kaga ba zai yiwu ba ke. To ina jin mun ƙara wannan. Akwai wata lamba kuma don mu karkare, lokacin riga ya tafi, an ce da ni mintana. Na'am, zaluncin wallahi zaluncin mazaje kaga ga su kamar haka. Ina zuwa. Ba zai bata abinci yanda ya kamata. Ya mace tana buƙatar abinci mai gina jiki. To ba zai bata ba. Zai je waje ya ci abinci mai kyau a hotel, ya bar gida da yunwa. Kaga zalunci ne, ana samun haka. Wasu daga cikin masu kiran kansu 'yan boko sai taho da abokinsa gidan. To dama abokinsa ne. Akwai masu kawo karuwai gidansu na aure fa. Ya kuma ce da mata aure ta yi mata girki. Ban ji akwai 'yar mutunci da za ta amince da haka. Gara ka rabu da ita. Zaluncin mazaje. Ya dawo gida a makare. Kullum aikinsa kenan 12n dare. Sun ci ba su ci ba. Ya yi wata 6 bai kwanta da ita ba. Ana samu. Ba kuma ciwo ko matsala ba. Wata mata ta kai ƙarar mijinta gun Sayyidina Umar. Ta ce, ya sarkin musulmi, mijina ni na kasa ganin shi. Amma saboda jin kunya sai ta faɗa a waƙa. Ta ce, alha khalili an firashi masjidu falailuhu naharuhu mayarqudu mafi amrin nisa'i af Ahmadu. Ta ce, ya sarkin musulmi, mijina masallaci ya ƙwace min shi. Kun gane mai take da? Kullun dare ibada, rana ma azumi. Ni dai game da sha'anin mata ba na yaban shi. Ai kun gane me take nufi? Amma tana jin kunya ta fito bluntly ta faɗa. Sai na Umar sai ce, kai, amma kin yi sa'an miji, Allah ya masa albarka. Ta tafi tana gunaguni, ta ce, kaji mutum na masa bayanin matsala kuma yana yaban shi? To ai bai gane ba ne. Ta sake dawowa ta faɗa a waƙa, alha khalili kaza kaza kaza. Sai ce, Allah ya mishi albarka, kin yi sa'a fa. Sai wani mutum ana kiransa Ka'abul Asadi ya ce, ƙara fa take. Sai ce, Allah ya ce, wallahi kuwa. Ai tana ƙara mijinta ne, baya kwanciya da ita. Sai ce, ab, to tun da kai ka fahimci kes ɗin, to kai ne alƙali. Allah kuwa ya ce, kai ne alƙali, you are going to adjudicate. Sai ya ce, kai me yasa baka kaza kaza? Sai sun koyar da kai. Ya ce, zahada ne an furshiha ma qad nazal kashi. Ya ce, wallahi ayoyin Qur'ani da na karanta, mutuwa da qiyama, sai da sha'awa ta fita daga zuciyata. La ilaha illa. Kaga shi manufarsa kusan ka ce mai kyau ce, but he was wrong. Sai ce, ina, ai dole tun da ka aure ta haƙƙinta ne ka biya mata wannan buƙata aƙalla sau ɗaya bayan kwana 4. To suka ce an ɗauko wannan fiqihun ne daga fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha. In dai kana da huɗu, expectedly kowa tana da rana ɗaya bayan kwana 4. Kun gane hikimar? To yana daga cikin zalunci, an sha gaya mana mace ta zo ta same ni a office a Kano tana jin kunya, ta ce, malam, ni dai ba abin da ke haɗa ni da shi yau shekara 2 kenan. Ai ka gane me take nufi? To ina nufin wannan zalunci ne. To amma kuma kila wani lokaci shekaru ne sun yi nisa, ba stamina, ba ƙarfi, to ba sai ka tsaya daidai hawanka ba. Ina fata kun gane ko? To wannan zalunci ne. Yana daga cikin zalunci, kana da mata biyu, yanzu barin tambaye ku, mutum mai mata biyu sai ce kowa na bata kwana 3, kwana 3, kwana 3. Sai kwana 2 a ɗakin wannan tana Mafoni, misali nake bako. Sai je ɗaya kuma tana ainihin Damboa Road, misali. Ba ana samu ba? Kaga mutum matarsa ɗaya nan, ɗaya can, ɗaya can. Ina ga ba laifi. To wannan da ya kwana 2 bai cika mata ba, sai wani dalili ya kai shi Damboa Road, ya je ɗakin wancan mai kwana 3. In ya dawo sai ya cika mata kwananta kafin a sake? Ko da ya tafi kenan? Sai ya cika? Dalili.
Gaskiya ne to, amma kuma ya danganta ga yadda suka tsara. Idan misali, ok, lokaci ya riga tafi, idan sun riga sun yanke, ce to kun ga tunda yanzu da ya ku biyu ne, dan Allah ku yi min afuwa, idan na kwana biyu nan, ragowar kwana ɗin da Allah ku yafe, suka ce mai gida mun yafe maka, it's okay. Fahimtar juna muhimmi ne tsakanin ma'aura. To ƴan uwa masu girma, wannan masallaci da muka haɗu, sunan shi dai na riga na gaya muku, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Allah ya rahamshe shi. Haka za ku rubuta mana ɓalo-ɓalo mu gani a mashigan masallacin. Da zarar mun ce masallacin Jafar a Mafoni, to ni dai wanda na sani kenan. Zan ce na san wannan masallacin da aka buɗe ranar 22 ga watan Sha'aban 1442. Wannan zai tafi cikin tarihi a kwakwalwata. Kuma ranar 4 ga watan 4 44 2021. This is historical. Saboda haka ku kiyaye. Kuma wannan muna fata Allah cikin ramarsa zai ƙara kai haske kabarin Jafar da dukkanin mamatanmu waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah, da irin su shehinmu Sheikh Abba Aji da dukkanin malaman sunna. Allah ya ji kanmu gaba ɗaya ya mana. Limamin wannan masallaci da waɗanda suka gina da makwabta duka, Allah ya saka muku da alkhairi. Mazanmu da mata, Allah ya saka muku da alkhairi. Ƙoƙarin da kuke yi, wallahi muna godiya sosai da sosai. Ba ma manta mutane irin su Justice Adamu da su basan da shekaru aru aru. In kun ga mun zo garin nan, to ga jigogin waɗannan su ne tun tale-tale. To kaga shi abokin tafiya da za ku shiga aljanna tare, wannan masoya ne na har abada. So Allah ya saka muku da alkhairi, kurakuran mu Allah gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Shi saki uku. Shin hakan ya halatta?
To bai dai kamata wasu su mai da saki kamar abun wasa ba. Ko shakka babu akwai abubuwan da da gaskensu da gaske ne, wasansu ma gaske ne. Saki yana ciki ko? Jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Saboda idan mutum ce ya saki matarsa saki ɗaya, to shikenan za a yi lissafi saki ɗaya ne. In ya ce ya mai da shi biyu, to tambayar da za mu yi, kafin ta ƙare idda ne ya ce ya mai da shi biyu, ko ku dai bayan kamar minti 10 ne ce kai na mai da shi biyu? Idan nan take ne, to za a ɗauke shi saki biyu kenan ya yi a majalisi ɗaya. Idan ku bayan sun riga sun bar wannan lokacin ne, to ai bai kamata ya yi bargada ba, sai ce ka bari tukun ta ƙara jini ka sake. Saboda shari'a ba rashin tsari take ba. Amma in ya sake ta saki biyu a lokaci guda ko saki uku, to mazhabar malamai nan ta kasu gida biyu. Ibn Taymiyya yana ganin alaihi rahmatullah saki uku a lokaci guda saki ɗaya ne. Ma jumhur na malamai sun ce la, duk wanda ya saki mace saki uku, in saki uku ne ko biyu a lokaci guda, a bar masa yanda ya ɗin. Asali kuma fatawar Sayyidina Umar ne, Allah ya ƙara masa yadda, dan kada a yi wasa da saki. Allah kyauta.
Tambaya na ƙarshe, shi wannan yana tambaya ne kan wani tafsiri na wannan aya. Malam, ne Allah ke nufi da ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru
Fa inna Allah ghafurur rahim. Eh, asali wannan ta sauko ne saboda wasu daga cikin sahabbai da aka ce hijira ta zo, tunanin to ma tafi mu bar mata da 'ya'ya. To wannan tunanin kasu tafi su bar mata da 'ya'ya, sai suka ɗan yi jinkiri ba su fita ba. Allah ya ce, oh, za su ja muku shiga wuta fa. Daga cikin matanku da akwai wanda suke maƙiyanku ne ai, su bar ku ba ku bi manzon Allah ba saboda 'ya'ya. Wannan a taƙaice shine ma'anar ayar. Allahu a'lam.
Jazakallahu khairan.
Wa iyyakum.
Malam zai rufe mana da addu'a.
Na'am. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا. واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا. واجعل اللهم الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من على شباب المسلمين بالهداية.
Amin.